الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. A yau ranar 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara 1447, daidai da ranar 16 ga watan tara 2025. Ci gaba da karatun littafin At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Mundhiri daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Za mu tashi a darasi na 27, haka ne? Darasi na 27 a wa'an Ibn Abbasin. To kar a manta da 'yan uwa masu sauraro, masu bibiyan mu da mahalarta wannan majalisi, kar mu manta ana magana ne akan wani babi wanda shi wannan babin kusan la'alla za mu iya cewa babu shi a yanzu. Babi ne wanda yake da alaƙa da wani yanayi na rayuwa wanda aka yi shi a da. Hayyakumullah. Na babi ne wanda aka yi shi ya zo yana da alaƙa da wata rayuwa da aka yi a wani zamani a wa'insu garuruwa. Amma kun san wato karatun addini shi ne yake riƙe wa mutane tarihinsu, yake zama madubi gare su, su ga abin da ya faru a baya kuma su san yadda za su shirya gaba. Wannan matsala ta hammam, wanda mu yanzu ɗalibanmu na islamiyoyi idan muka ce musu hammam kawai za su ce bayi ko toilet, wanda su kuma a zamanin da mun yi bayani in an ce hammam ana nufin bayin kasuwa, saboda a zamanin da babu isasshen ruwa wanda kowa ke iya sanya garwa a gidan shi a dafa ruwa. Ba kullum ake wanka ba a da. Mu kuma yanzu zamani ya zo wanda a rana ɗaya ma mutum sai ya wanka sau biyu ko sau uku. Shi yasa za ku gani in kun kalli 'yan shekaru ƙalilan baya, ba da yawa ba, la'alla ba zai wuce shekara 40 ba baya, za ku ga da akwai cututtukan da ake yi wanda yanzu za ka ga kaman babu. A da za ku gani ana irin ina irin ciwon nan na fata da ake cewa ƙanzuwa. Yanzu ni na daɗe ban ga mai wannan ciwon ba. Ko almajirai ma yanzu su ma sun yi kilin, su ma ba sa yi. To za ka gani wato mu yanzu a zamanin nan in an faɗi wani abubuwan da ake yi a da, sai ya gani sai mu ga kamar ma yaya aka yi haka. To kowane yanayi kana fassara shi a yadda yake. Shi wannan hammam wani tsari ne na rayuwa wacce aka yi shekaru masu yawa a baya, wanda ana buɗe gidan wanka. In an buɗe gidan wankan nan, a ɗora garwa, a iza itace, a yi ta tafasa ruwa. Shi wannan gidan wanka open gidan wanka ne, open gidan wanka. Don haka kawai idan mutum ya zo aka kalfato mai ruwa ya biya kuɗi, zai shiga ciki ne kawai ya tuɓe. Duka maza ne su ta wankansu tsirara hakan nan. Mu a yanzu za ga hankali ba zai ɗauka ba, amma saboda kai ɗan birni ne. Inda a ce kai ɗan ƙauye ne, za ka san cewa a ƙauyuka har yau da akwai ƙauyukan da samari sukan je rafi su yi wankansu tsirara tsakaninsu har yau. In kai ɗan ƙauye ne, ka san cewa a ƙauyukan ku in dai da rafuka, kai ko tafiya kake yanzu hanyar Kaduna zuwa Zaria, da akwai lokutan da in muna tafiya inda akwai ɗan gulbi ko ɗan rafi, za ga mutane suna wanka tsirara, kuma ga manyan motoci na wucewa. Amma yanzu a ga da wuya ka ga wannan ko. To wayannan duka abubuwa ne da sukan zo amma a zamani su wuce, wanda ba ka yi wa mutane hisabi da zamanin da yake ba nasu ba.
Wannan matsala ta hammam kenan, bayin kasuwa, da kuma yadda shari'a ta haramta mutum ya yi wanka a bayin kasuwa tsirara tsakanin shi da 'yan uwan shi maza, ana ganin al'auran juna. Duk wanda zai wanka a bayin kasuwa ya tabbatar ba za a ga al'aurar shi ba. Mata kuma ba su ba bayin kasuwa a irin wancan bayi da muke magana. A yanzu kuwa abin ya sha bambam. Ko da mall mall ɗin nan namu, in ka shiga mall mall ɗin nan, duk wani babban mall za ga an rubuta WC, an yi hoton namiji, WC an yi hoton mace. Idan ka shiga wurin mata za ka gani akwai bayuka a jere, akwai wuraren da za su yi alola, ba namijin da zai shiga. Matan da suke tsaftace wurin suna mopping ɗin wurin duk mata ne, ba namiji. Idan ka shiga WC inda aka yi hoton namiji, za ka ga akwai bayuka isassu, akwai wurin alola isassu, akwai maza kuma suna mopping suna tsafta. To kaga abin fa duk ya canza. So a fahimci karatun yadda yake, akan haka za mu ɗora, sai a fahimta in mun ji hadisi ya ce haramun ne mace ta shiga bayi, to sai ka tuna wancan bayin ake magana, ba fa bayin gidanku ba. Na'am. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احذروا بيتا يقال له الحمام. Ku kiyayi ɗakin da ake cewa bayin kasuwa. Qalu ya Rasulullahi innahu yunqal wasakh. Aka ce ya Rasulullahi, ai wannan bayin ana maganin, ana tsaftace kazanta. Saboda kamar yadda ne muku bayani a wancan satin, a wa'annan bayukan na kasuwa ana tanadar ruwan zafi, ana tanadan farar ƙasa, ana tanadan aska. Don haka za a ga mutum idan yana so ya cire gashin hammata sai ya je bayin kasuwa, akwai farar ƙasa da zai goga, akwai duk nan ake yin wa'annan abubuwa. Yanzu kuwa ina ruwanka da wani farar ƙasa ma tukunna, me haɗa ka da ita? To duka waɗannan dai ci gaba ne. Qala fastatiru, in kun shiga bayin kasuwa kowa ya suturtu. Rawahu al-Bazzar wa qala rawahu an-nas an Tawus mursalan. Qala al-Hafiz wa ruwatuhu kulluhum muhtajjun bihi fi as-sahih, wa rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shart Muslim, wa lafzu ittaqu baytan yuqalu lahu al-hammam. Qalu ya Rasulullah innahu yudhhibu ad-daran. Ya Rasulullah, wannan ɗakuna da ake cewa bayin kasuwa, ainihin a nan ne ake tafiyar da datti, wa yanfa'ul marida, mara lafiya kuma zai je ya samu ruwan ɗumi ya yi wanka. Yanzu ko kai gidanka kowane bayi akwai electric heater. Ya ce faman dakhalahu falyastatir, wanda ya shiga to ya suturtu. ورواه الطبراني في الكبير بنحو الحاكم، وقال في أوله: شر البيوت الحمام، ترفع فيه الأصوات وتكشف فيه العورات. A wata riwayan mafi sharrin ɗakuna shine sai ka ce bayin kasuwa. Wani irin bayin kasuwa? Turfa'u fihi al-aswat, a ciki ake ta hayaniya, wa tukshafu fihi al-awrat, kuma tsirara ake, al'auran kowa na ganin na kowa. الدرن بفتح الدال والراء وهو الوسخ. وعن قاصن الأجناد بالقسطنطينية أنه حدث أن عمر بن الخطاب قال. Wannan tabi'i ne yake yana cikin malamai waɗanda suke yi wa sojojin musulunci wa'azi. To kaga ashe wannan tsari yana cikin tsari wanda mu ma gwamnatin Najeriya ta ɗauka. Za ka gani a gwamnatin Najeriya, a tsarin jami'anmu na tsaro, a ɓangaren 'yan sanda ba da akwai department ɗin ko da akwai ɓangaren da ake ɗaukar limamai ba? A ɓangaren aikin soja ba da akwai ɓangaren limamai ba, akwai ɓangaren fastoci ba? To za a ga wannan tun zamanin Umar ne. Tun zamanin Umar aka fara sojojin musulunci da akwai limamai wanda shi limamin soja ne. To shine Qasin al-Ajnad bil Qustantiniya annahu haddasa, yake karantarwa, anna Umar bin al-Khattabi, lalle Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, qala, ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni sami'tu Rasulullah, lalle ni na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, yana cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, fala yaqudanna ala ma'idatin yudaru alaiha al-khamru, kada mutum ya sake ya zauna akan tebur ɗin da ake shan giya. Kar mutum ya sake ya zauna akan tebur ɗin da ake kewayawa da giya.
Da haka idan aka je wurin taro an kakkawo kayan sha iri-iri an aje, in ka zo za ka zauna, ka ga tebur ɗin da akwai kwalban giya, sai ka juya ka ga wani tebur ɗin sai ka zauna wanda ba kwalban giya. Shikenan. Ta yiwu ma'aikatar ku ne ta shirya wani zama da za a yi, kaga nan an sanya wuski, kai sai ka nemi inda ba a sa wuskin ba sai ka zauna. Kar dai ka zauna a tebur ɗin da za a ce wannan a zuba mai giya, wannan a zuba mai tsimi. A'a, ba a haɗuwa wuri ɗaya, ba a zama akan teburin da ake shan giya. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhul hammama illa bi izarin. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kar ya sake ya shiga bayin kasuwa irin na da sai da gyauto a jikin shi. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhul halilatahu hammam. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kar ya bari matar shi ta tafi bayin kasuwa. Kaga halilatahu ko halila mata, a ina zuwa Qur'ani? Cikin suratul Nisa'i ko? Na'am, Allah ya ce mene? Wa halailu azwajikum ko? A'a, wa halailu auladikum ko? A'a, la, la, wa halailu abnaikum. Suratul Nisa'i. Wa halailu abnaikum, ma'ana jam'un halail, jam'u halila, halila mata. Wala yadkhul halilatahu al-hammam, kada ya shigar da, kada ya sake matar shi ta tafi bayin kasuwa. Rawahu Ahmad wa Qasim al-Ajlani la a'rifu. Shi wannan malami wanda aka ce an rawaita hadisin daga gare shi, malami ne da yake yi wa sojoji wa'azi. Mai riwaya, mai littafin ya ce bai san shi ba. Wa rawa akhirahu aidan an, ko warwiya akhiruhu aidan an Abi Huraira, wa fihi Abu Khaira la a'rifuhu aidan. Al-halila bi fathi al-ha'i al-muhmala hiya az-zawja. Wa an Ummi Darda, daga Ummu Darda radiyallahu anha. Ummu Darda su biyu ne a tarihi cikin lokacin sahabbai. Akwai Ummu Darda al-Kubra, akwai kuma Ummu Darda as-Sughra. Ita mun san sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Darda, wanda mutumin Madina ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwama su su yi abokantaka da shi da wane? Da shi da wa? Wanda ya je gidan shi ya tarar da matar shi ba ta kwalliya, ya tarar da shi kullum azumi yake, ya tarar da kullum bai bace da dare sai sallah. Wane ne? Masha Allah, wane ne ya faɗa ne? Ban ya ɗaga hannu na gani. Can baya to, ya yi baya da yawa. Shi kenan. Yana, kai ma au muhibban ne? To, masha Allah, gaskiya ne, Salman al-Farisi. Salman al-Farisi ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su abokantaka, ya je ya tarar da Abu Darda baya gida, ya tarar da matar shi busu busu. To ita ce ake cewa Ummu Darda al-Kubra. To ita wannan ta rasu. To bayan ta rasu shine sai Abu Darda din sai ya sake auren wata mata, ita ma kuma sai ya mata laƙabi da Ummu Darda. Sai ana ce mata as-sughra, ƙaramar kenan. To in ka ji a littafan hadisi, in ka ji an ce an Ummu Darda, to da ƙaramar ake nufi. Ita ba sahabiya ba ce, babbar ce sahabiya, ita ƙaramar tabi'a ce. Ita ce lokacin bayan rasuwan Abu Darda din, Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu ya nemi aurenta, ta ce ai irin ka ba a mai da kai. Ta ce amma kuma ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata a ranar lahira ta mijinta na ƙarshe ne. Ta ce to kuma dai tana ganin Abu Darda ai ya riga shi shiga musulunci, yana gaba da shi a cikin sahabbai, don haka dai ta dai haƙura dai da Abu Darda ɗin dai shi kenan. Kai kuma Muawiya ba a koran irin ka, amma kai haƙuri, Abu Darda yana gaba da kai a cikin sahabbai. To kaga wannan zai amfani a wancan lokacin ko? Mu kuma a lokacin mu an san wanda ke gaba da wani, wannan sai Allah. Da haka duk wacce mijinta ya rasu ta yi ƙoƙari ta yi aure, saboda aure kamala ne. Kuma a daidai nan zan ɗan yi ratse, saboda karatunmu muna yi muna ratse ko muna ɗan sakin maudu'i don a bada wata fa'ida. Wato irin yadda su iyayenmu da muka taso muka gansu da manyanmu waɗanda suke da rai yanzu muna tare da su, abin da muka fahimta a rayuwarsu, su suna ɗaukan aure ibada ne. Su haka suka ɗauka. Aure ɗin shi kanshi ibada ne. Bigaddin nazar akan cewa za a ji daɗi ko ba za a ji daɗi ba, ni dai zan yi ibada. Shi yasa za ku gani mace idan ba zai yi wuya ka gani a cikin garuruwanmu na Hausa ka ga cewa mace Ta daɗe hakan nan babu miji, ko mijinta ya rasu ko kuma sun rabu da shi, za ta yi wani auren saboda ibada ne. In mijin ya rasu, za ta yi wani auren. Cikin auratayya, shi sa ganin auratayya a literature na Bahaushe yana da yawa. Sai ka ji an ce da akwai auren jingina sanda, ko irin ita tana da gidanta, kuma ta yi mijinta ya rasu ya bar mata gida ɗin, ba za ta iya barin gidan ba. Shi wancan mijin zai aure ta, zai taho da sandar shi ya jingine. Shikenan, in an yi kwana 2 zai yi a gidan, ya ɗau sandar shi ya ƙara gaba. Auren jingina sanda ko? Da akwai irin su auren buta ko, duk a cikin literature mu na Hausa. Kaga wannan aure ne ta riga ta manyanta, to amma kuma shi ma mijin ya manyanta, to amma kuma shi Bahaushe ya ɗauki aure ibada ne, don haka ba za ta zauna haka ai ba ta da miji ba, duk da yake ta manyanta. Sai a yi auren buta kawai, shikenan dai ta dinga kai wa malam ruwan alola, shikenan ya dinga kama ruwa, ba lafiya lau ba. Da mene? Zaman ɗura ruwa a buta ko? To Malam Ɗanja ya ce zaman ɗura ruwa a buta. To kaga duka waɗannan duk ana yi, ma'ana shi auren ibada ne. Wata dattijuwa muna magana da ita take ce min ga ƙa'ida ita mace dole ta kasance a ƙarƙashin namiji mutum uku. Dole mace tana ƙarƙashin maza uku. Na farko idan ya gama ya miƙa wa na biyu, na biyu in ya gama ya miƙa wa na uku. Shine ƙa'ida, kuma shine darajar mace. Na farko shine uban da ya haife ta. Don haka ta taso a gidan da akwai namiji a gidan, la'alla ubanta ne, in ma marainiya ce akwai dai waliyinta, wanta ne, ƙanin babanta ne, wan babanta ne, ko kuma kakanta ne, duk dai kaga suna matsayin uban ko? To hakan nan za a tarbiyyance ta har ta kai lokacin da za a aurar da ita. To idan aka aurar da ita, ubanta kuma sai ya miƙa wa wane kenan? To shine namiji na biyu kenan. To don haka rufin asirinta tana hannun ubanta. Sannan rufin asiri na biyu, ubanta kuma ya miƙa wa miji, to ta ƙara shiga cikin wani rufin asirin kenan. Ko wani kallo wani ya mata zai ce, "Kai baka san matar aure ba ce?" Sai ya ga ya natsu. To kaga ta shiga martaba da kariya na biyu, ta shiga hannu na biyu na kariya. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana haihuwa, ana ƙara girma, shekaru na tafiya, shekaru na tafiya. Galibi yawanci maza sun fi saurin mutuwa, Allahu a'lam. To za ka gani ta lokacin da mijinta ya rasu kuma 'ya'yanta sun tasa, to kuma sai 'ya'yan nan su kuma sai su riƙe ta. Don haka ubanta ya riƙe ta ta girma, ya ba mijinta, mijinta ya riƙe ta, sun manyanta, lokacin da mijin ya rasu kuma ta dawo hannun 'ya'yanta. To wannan shine gatan mace. Gatan mace tana ƙarƙashin mazan nan uku. Amma waɗanda suke su ba saƙafan mu ɗaya ba, ba addinin mu ɗaya ba, shi bature ina ruwan shi? Idan yarinyar ta kai shekara 18, ba za a ce she attained puberty ba? So when she attained puberty, ta kai shekarun da za ta yi gaban kanta. A shekara 18 ɗin nan in ta ɗau jakar ta bar gidan, akwai wanda zai ce ta dawo? In ta ce ba za ta yi aure ba, ko kuma za ta dinga neman mata 'yan uwanta, da akwai wanda zai hana ta ne? To kuma dama wannan ƙarshen rayuwarsu me yake kasancewa? Sai a kai su kuma infirmary, ko kuma a kai su gidajen da ake aje tsofaffi ko, shikenan sai a yadda su a nan. To mu kaga ba haka, mu musulmi ne, muna da addininmu, muna da al'adunmu masu kyau, kuma a kansu muke. Darajar mace kenan, ta san cewa aure ibada ne, kuma mace ta san cewa mutuncinta tana ƙarƙashin ɗayan uku: ko tana ƙarƙashin ubanta, ko kuma ya sallama ta zuwa ga mijinta, ko kuma bayan ta manyanta tana ƙarƙashin 'ya'yanta. To wannan tana da girma da daraja da mutunci kenan. Kuma a san cewa shi aure ibada ne, ana yin shi ne domin ibada. A yi haƙuri da daɗin da ke ciki, da daɗin da ɗacin da ke ciki, kamar yadda ake faɗa cewa duk abin da ya baka tsoro ko, in dai ba Allah ba ne, duk abin da ya baka tsoro wata rana zai baka mene? Zai baka tausayi. Abin da da kike ganin yana wahalshe ki, abin da da kike ganin yana kaɗa ki, to nan gaba kuma zai dawo ya baki tausayi. Haka rayuwar take. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Mu rabu da wannan ratsan, mu koma cikin darasinmu. Ina zan karanta?
Ina ba da magana ne akan Ummu Darda ko da maganan aurenta da Muawiya, sai na ratse. To qalat Ummu Darda, tace radiyallahu anha, kharajtu min al-hammam, na fito daga hammam. Wannan Ummu Darda al-Kubra din kenan. Falaqiyani nabiyyu, sai muka gamu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, ya ce, min aina ya Ummu Darda? Ya ke Ummu Darda, daga ina? Fa qalat, tace, min al-hammam, daga hammam nake, daga bayi na kasuwa. Fa qala, ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannun shi, ma min imra'atin tanzi'u thiyabaha fi ghairi ahadin min ummahatiha, fi ghairi baiti ahadin min ummahatiha, babu wata mace da za ta tuɓa tufafi ba a gidan iyayenta ba, illa wahiya hatikatun kulla satirin bainaha wa bainar rahmani azza wa jalla. Duk matan da ta tuɓa tufafi ba a gidan iyayenta ba, to ta keta suturar da ke tsakaninta da Allah mai girma da buwaya. Zaka me ya kai ki bayin kasuwa? رواه أحمد والطبراني في الكبير بأسانيد رجالها رجال الصحيح. وعن أبي المليح الهذلي رضي الله عنه أن نساء من أهل حمص، وإن سمتاني daga mata daga garin Hims. Hims shine na ƙasar a Syria ko shine na ƙasar Syria, au min ahli Sham, ko kuma ainihin Sham ɗin, capital ɗin. Dakhalna ala Aisha radiyallahu anha, sun zo wurin Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Fa qala, sai ce, antum lallati tudkhilna nisa'akunna alhammamat? Tace ku ne waɗanda na ji labarin cewa matan garinku suna shiga bayin kasuwa? Saboda kaga ai Siriya tana ita ce bodan da ke tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa. Kuma da ai lokacin ai Turawa ne dama a Siriya. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Kaga ƙasar Siriya ƙasa ce ta Turawa, ko kuma suna ƙarƙashin Turawa a lokacin. Sai ta ce, ku ne garin ku mata ke zuwa kasuwa? Kunna, sai muka ce, min ahli Hims, daga mutanen Hims. Qalat, ta ce, min ashabil a'a kaman na'am, sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa, ma min imra'atin taba'u thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha, babu matar da za ta kwaɓe tufafinta ba a gidan miji ba, illa hatakati sitra bainaha wa baina rabbiha, face ta yaye suturar da ke tsakaninta da Allah ubangijinta. Rawahu Tirmidhi wal lafzu lahu wa qala hadithun hasanun, wa Abu Dawud wa Ibn Majah wal Hakim wa qala sahihun ala shartihima. وروى أحمد وأبو يعلى والطبراني والحاكم أيضا من طريق دراج أبي السمح عن السائب أن نساء دخلن على أم سلمة، وإن سمعت سنزور أم سلمة رضي الله عنها، فسألتهن من أنتن؟ Tace musu, ku bayan Allah nan ku kuma su wane ne, daga ina? Kulna, muka ce, min ahli Hims, mu mutanen Himsu ne na ƙasar Siriya. Qalat, tace, min ashabil hammamat, ku ne garin da na ji an ce a garin ku akwai bayin kasuwa da mata ke zuwa. Kulna wa biha ba'asun? Sai suka ce, to laifi ne dan mun je bayin kasuwa? Qalat, tace, sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kulu, yana cewa, ayyuma imra'atin naza'at thiyabaha, duk matar da ta kwabe tufafinta, fi gairi baitiha, a gidan da ba nata ba, kharaqa Allahu anha sitrahu, Allah zai yage suturan da ke tsakanin shi da ita, ma'ana ba zai mata sutura ba kenan. Kaga duka waɗannan hadisai kamar yadda ne bayani ne tun farko, sai dai fa kai ne fassaran da na yi tun wancan satin, in ba haka ba kaga ba zai fassaru ba. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل الحمام إلا بمئزر، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل حليلته الحمام، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليسعى إلى الجمعة. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya tafi sallar Juma'a. Wa man istaghna anha bilahawin, duk wanda yaki zuwa Juma'a saboda wasa, au tijara ko kasuwanci, istaghna Allahu anhu, ba ruwan Allah da shi, wallahu ghaniyyun hamid, Allah shine mawadaci abun godewa. Rawahu Tabarani fil Awsat wal lafz lahu wal Bazzar duna dhikr al jumu'a wa fi Ali ibn Zaid al Alhani.
Ma'ana hadisin yana da rauni, amma in kun kula duka duk lafazin da ke cikin hadisin sun zo a hadisai ingantattu, kamar da yadda ne bayani tuntuni. وعن عائشة رضي الله عنها أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحمام فقال إنه سيكون بعدي حمامات. Ya ce bayana za a yi bayin kasuwa. Allahu akbar. Wala khaira fil hammamat lin nisa, mata ba su da alheri a bayin kasuwa. Faqala ya Rasulullahi innaha tadkhuluhu bi izarin. Yace to ya Rasulullahi, idan mace za ta shiga bayin kasuwan fa ta ɗaura zani? Faƙala ya ce la, a'a, wa in dakhalathu bi izarin wa dir'in wa khimarin, ko da za ta sanya zani da riga, shine izar da ya gyauto zani, dir'in kuma riga, doguwar riga da ka sani, khimarin kuma mayafi da ake rufe kai. Wa ma min imra'atin tanzi'u khimaraha fi ghairi baiti zawjiha, ba wata matar da za ta tuɓe ta buɗe kanta a gidan da ba namijinta ba, illa kashafat sitra fi ma bainaha wa bain rabbiha, face ta yaya sutura da ke tsakaninta da Allah. Amma wannan hadisin bai inganta ba, dan in aka ce haka to kaga mata in sun je kitso wani gida ba za su buɗe kansu ba kenan. Yawa, wannan dai wannan ruwayan bai inganta ba. Wancan hadisin ne dai da ake magana na bayin kasuwa shine ake magana, amma mace za ta je gidan kitso mana in dai ba maza da za su ganta. Rawahu Tabarani fil Awsat wa min riwayati Abdullah bin Lahi'a. Shi wannan malami sananne ne, malamai sun yi magana akan cewa hadisin shi bai inganta ba. Ko wani malami ya rubuta littafi mai suna Annukatur Rafi'a, Annukatur Rafi'a fi Abdullahi bin Lahi'a au kama qala, sunan littafin, musamman ya rubuta littafi akan wannan malami Abdullahi bin Lahi'a. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. To kaga shi wannan ya inganta. Eh, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, fala yadkhulul hammama illa bi mi'zar, kar ya shiga bayin kasuwa sai da gyauto. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhul halilata wal hammam, wanda ya imani da Allah da ranar lahira kar ya bari matar shi ta je bayin kasuwa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yashrab al khamra, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kar ya sha giya da duk wani abin da zai sa maye, su ne ake kira alkhamru. Alkhamru ma khamara al'aqala, shine duk abin da ya lulluɓe ma ƙwaƙwalwa. Wiwi ne, kar a sha wiwi. Ba shan fetur su daina, shan sholusho su daina, wanda suke shan kwata su daina. Duk wani abin da ka gani duk dangin giya ne, duka shari'a ta hana. Amma yi malamin da an yi malamin da aka zo za a yi mai aiki tun zamanin da ai ana aiki. Malamin nan aka zo za a yi mai aiki, sai aka ce da akwai wani magani wanda za a bashi, idan aka bashi zai fita daga cikin hayyacin shi har a yi mai aikin da za a yi mai, sannan hayyacin nashi ya dawo, sannan ma daga baya sai ya jinyan ciwon. Sai yake cewa a'a, shi ai a Urwatu bin Zubair ne ma, Urwa ne ibn Zubair, yanda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo wannan kissa a cikin littafin shi Tarihu Baghdad, wanda ya wallafa a karni na 5 bayan hijira. Ya kawo wannan kissan. Aka zo aka ce za a bashi maganin da zai sha a yanke mai kafafu, ya ce a'a, ya ce hankali da Allah ya bashi ni'ima ne, don haka ba zai sha wata giya ko wani abin da zai gusan mai da wannan ni'imar ta hankali ba. Wanda hankali ni'ima ne, ba dalili ba ne ka ce an ɓata maka rai, ka rasa sana'a, ba ka da kuɗi, za ka sha wani magani wai don ka manta da damuwar duniya. To in ka farka kuma fa, damuwar ba tana nan tana bin ka ba? Yawa, tana nan tana jiran ka, yanzu ma ka fara ta kenan. Da haka kada mutum ya sha giya, duk abin da zai kauda mai da hankali. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yajlis ala ma'idatin yushrabu alaiha al-khamru. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kar ya zauna akan teburin da ake shan giya. In ma mutum ya san cewa wannan gidan abinci ne, kuma gidan abincin ana shan giya a gidan abincin, to ai da akwai sauran restaurant da gidajen cin abinci da yawa wanda ba a sai da giya. Shikenan sai ya je. Yawancin gidajen ma da ake Sai da abinci kamar mu dai nan Kaduna, yawancinsu yawanci ba a sai da giya fil galib. To ga su nan da yawa. Dan menene mutum zai je gidan abincin da ana shan tsimi kuma ana shan giya? Dan me? Sai ya je inda ba a shan giya. Sai ya kada ka yi baki ka kwashe su ka kai su inda ake shan giya, ka ce ai ana sai da abinci mai daɗi a wurin. A da akwai abinci mai daɗi a wani wurin ma, teburin dai da ake shan giya ba na musulmi ba ne. Fala yajlis, kar ya zauna ala ma'idatin, akan teburin da yushrabu alaiha al-khamru, ake shan giya a ciki. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa bainahu wa bainaha mahram. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kar ya keɓanta da matar da take babu muharrami a tsakaninsu. رواه الطبراني في الكبير وفيه يحيى بن أبي سليمان المدني. حديثي نكرشي أو النبابي. وروي عن المقدام بن معدي كرب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم ستفتحون أفقا، lalle za ku buɗe garuruwa. Shi yasa wanda ya zo aikin haji wanda yake ba ɗan Makka ba ana ce mai afaqi, afaqiyun, ma'ana ya zo daga sassan duniya. To shine ufuk, garuruwa na duniya. Fiha buyutun, za ku tarar da waɗansu gidaje a cikin birane na duniya wanda ba na Larabawa ba, yuqalu laha alhammamat, ana ce mata hammam. Haramun ala ummati dukuluha, haramun ne al'umma ta su shiga ciki. Fa qalu, suka ce, ya Rasulullah, innaha tudhhibul wasab, ai wannan hammamat din ai tana maganin rashin lafiya. Shine alwasab, alwasab rashin lafiya, saboda ana dafa ruwan zafi wanda yake dan mura hakan nan duk za a dan sanya wa'insu 'yan ganyayyaki da dan dauri. Ka san a da, ka san muna yara akan da akwai ruwan dauri da akan yi wanka da shi, ai wa yaro wanka da ruwan dauri hakan nan sai ya ga ya miƙe, duk kwarwadan nan duk ba a san da su ba. To shi ne ya ce ai gidan wankan nan akan ɗan samu irin ɗan su makuba da sauran kayan magunguna a ɗan dafa duka, sai mutum ya yi wanka ya samu lafiya. Watun ƙaddaran kuma bayan a samu lafiya sannan kuma a yi maganin cuta. Kala ya ce fa innaha halalun li dhukuri ummati fil uzuri. Ya ce to babu laifi mazaje su je gidan wankan nan da gyauto. Haramun ala inathi ummati, mata kuma haramun ne. Rawahu Tabarani. Al ufuq bi dammi al alifi wa sukun al fa'i, al ufq kenan, wa bi dammiha aidan al ufuq kenan, hiya nahiya wal wasabu al maradu. To muna da ɗan sauran minti 20, za mu iya shiga wannan babin ma insha Allah. At-tarhib min ta'khir al-ghusl li ghairi udhrin. To wannan kuma babi zai yi magana akan tsoratarwa game da jinkirta wankan janaba in ba da uzuri ba. Hayyakumullah. Na'am. Na'am. Hadisi na kusa da na ƙarshe, na'am.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir la yakhluwanna bimra'atin laysa bainahu.
Na'am. Na'am.
Yana buƙatar a ƙara.
Na'am. To da akwai malam ya janyo hankalinmu akan hadisi na kusa da na ƙarshe, hadisin Abdullahi bin Abbas, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, fala yakhluwanna bi mar'atin laysa bainahu wa bainaha mahram, kar ya keɓe da matar da yake babu muharrami tsakanin shi da ita. Ma'ana kenan matar da yake ita ba muharramar shi bace, da akwai aure a tsakaninsu, idan ka cire muharraman nan da suka zo a Ƙur'ani da hadisi, duk wata matar da yake da akwai aure a tsakaninku, ko da kai a al'adarku ko a yanayinku kana ganin cewa ai kai baka damu da ita ba, doka ce, shari'a ce, bai halatta daga kai sai ita ba. Alkhalwa, idan aka ce alkhalwa, abinda ake nufi da alkhalwa, ku kasance a wurin da wani ba zai iya aukowa wurin ba sai da saninku, wani ba zai iya aukowa wurin ba sai da yardanku. To shine ake nufi da khalwa. Idan a fili ne kowa na ganinku, bai zama khalwa ba. Amma idan a ofis ne, sakatariyarka ce, daga kai sai ita, kun kulle ofis.
Idan za a shigo sai ka danna wani pin kafin ƙofa ta buɗe, in baka danna ba ƙofan ba za ta buɗe ba, to sunan shi kalwa. Kar ka ce sakatariyarka ce. Idan a mota ne, yadda ba wanda zai iya buɗe motan, motan tana kulle, sai in kai ka buɗe motan daga ciki, shi ma kalwa ne. Kar ka ce ai muna ƙofar gidansu ne, ai a mota ne. A'a, shi ma sunan shi kalwa. Idan a ofis ne, idan a shago ne, in a mota ne, in a gida ne, in a ina ne, duk inda yake kun keɓance, mutane ba sa kaiwa suna komowa suna ganin me kuke yi, to sunan shi kalwa. Kuma duk wata mace kai, ko da ba wai ka je neman aurenta ba ne, ko da ka ce ai abin nan, ai ƴar uwarku ce, ba ma soyayya tsakaninku, ba ma ka santa, sunan shi kalwa tunda ba muharramarka ba ce. Kun ga rayuwarmu ta, barin ce ba Hausawa ba, ta 'yan Afirka gaba ɗaya, wallahi muna da gyara. Mutum ne zai yi tafiya yana da ƙani, sai ya tattara kuɗin cefane na wata ɗaya sai ya ba ƙanin shi, sai ya ce to ya dinga ba matar shi kuɗin cefane. Wani ma saboda ɗamsul basirati sai ya ce wai ƙanin ya dinga zuwa yana wa matar hira, ya ɗebe mata kewa zuwa ƙarfe 10 dare, sannan ya koma abin nan dan ya rage mata kewa, kuma ya dinga ba ta kuɗin cefane. Ya tamsul basiratu ko Malam Abdullahi, saboda tamsul basiratu kenan in ji mai ahalari, toshewan basira. Wannan duka jahiliya ce. Waɗansu kuma makwabta ne, makwabta ne za a ce ai yaron nan a gaban mu aka haife shi. To yaro dan an haife ku a gaban shi, shi ya haramta ya aure ku? A'a, ai yaron nan dan makwabciyanmu ne, ai wannan ɗanmu ne, don haka zai dinga shiga gidan makwabta duk sanda ya ga dama, ya je ya zauna da matan gidan daga shi sai su. Wani lokaci kuma iyayen ma ba sa nan, zai shiga gidan, ai dan makwabta ne, ba wanda zai kalle shi ya ce dan me ya shiga can gidan. Kuma sai ya je gidan babu kowa sai budurwa a gidan ko mace a gidan, kuma su zauna wai ai shi dan gida ne. Kuma iyayen su dawo su tarar suna kallon TV a falo, a wani ashe ka shigo ne kana taya kanwar taka hira ne, yana taya Iblis hira. Duka irin waɗannan ɗabi'u da muke ɗaukan su ba komai ba, kamar yadda muka yi magana ne ɗazu akan aure ibada ne. To mu ɗauka cewa duk abin da Allah ya haramta mu kiyaye shi, shi ma ibada ne. Shikenan, as simple as that. Wai cewa a babu ruwana, ni ba na jin komai, duk ba magana ba ne kawai. Allah ya ce ayi kar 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 ai kawai kar ayi ne. A'a, matar kawuna ne, eh, ba muharramarka ba ce. Matar kawun nawa ƙwarai kuwa. Ka je ka shiga gida an ja zani, an cinya na buɗe, ana tankaɗen gari ko ana wa yara wanka, ko kuma ana ba yaro mama, ka zo ka shigo kana kallon ta, ka zauna kuna hira, wai ai matar kawunka ce, matar kawunka ce, kuma ba muharramarka ba ce. Matar baffanka ce, ba muharramarka ba ce. Matar wanka ne wa ba muharramarka ba ce. Matar ƙaninka ne, ba muharramarka ba ce. Duka ba muharramanka ba ne. Ba maganan ka keɓe da su, ba maganan ku tafi wani wuri tare, ba maganan ko a ina ne. Wannan matsala da akwai buƙatan kula sosai. Maganan nan ta kulle, lalle Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta yi yaƙi sosai, ta yaƙi wannan al'ada na a saki mata hakan nan. Aka kawo kulle, ya zamana mata aka sakaya su, aka karantar da su addini. To yanzu kuma an fara bari. Komai kawai an saki abu hakan nan sakaka. Sai mun yi a hankali, musamman a halin da muke ciki yanzu, sai mun yi a hankali. Idan malami ne a makaranta, ba maganan ya kira ɗaliba su zauna daga shi sai ita a ofis. Shi ma duka duk ba daidai ba ne. Duka abubuwan nan misalan suna da yawan gaske. To ballantana awon ciki kuma, to ai ka gani ya kamata wannan kam ya kamata ne tambayi a kai Malam Abdullahi. Idan mutum ya kai matar shi awon ciki, ya shiga a yi a gaban shi, kuma ma kafin ya kai ta ya fara bincikawa tukunna babu inda mata ke yi. Idan da akwai inda mata ke yi, ba abin da zai sa ka kai matarka namiji ya duba cikinta. Idan kuma ya zamana cewa babu inda mata ke yi a garin naku, to shikenan sai ka je ka kai ɗin, amma idan ka kai a shiga da kai. Kuma idan ka kai ga ƙa'ida, iyaka inda za a shafa wannan lubricant ɗin a sanya abin, iyakan nan za ta buɗe.
Da zaninta a jikinta ko da wandonta a jikinta ba za ta cire ba, da rigarta a jikinta ba za ta cire ba, da hijabinta da niƙabinta ma in tana sawa ba za ta cire ba, kai ko ma ba ta sawa, ran da za a je awon ciki in dai babu mace da ke yi, namiji ne zai yi, ranar ta aro niƙabi ta sa mana, ko ba ta da kunya ne? Zai ga cikinta kuma su haɗa ido biyu da shi, ba ta ji kunya ba ita? Ai da akwai kunya. Ko da irin niƙabin zamani shine face mask, ko face mask ai shi ma niƙabi ne na zamani. Sai da ɗan samu kwato, amma abin zai baka mamaki, yaya za a yi mace ta zauna ta buɗe wa likita ciki, sannan kuma bayan ta buɗe, sannan kuma ta rufe, kuma su dinga kallon juna? Ita bata ji kunya ba? Malam, kunya ta ƙare, a kunya ta tafi. Da wani ido za ta kalle shi to? Ai ina ganin kallon ma ba zai yiwu ba ne ma, ba za ta iya kallon shi ba ko? Amma kuma hala ma har su yi hira. Wannan da akwai matsala babba. Aƙalla ranar da ko ba ta sa niƙabi, to in larura ta sa sai namiji ya duba ta, to ranar ta aro niƙabi, dan ma kada wata rana in ya ganta ya tuna wancan ce na ga cikinta. Dan an samu irin waɗannan matsaloli da dama. Akwai masallacin da ba zan faɗa ba, akwai masallacin da an fito sallah wani mutum ya zo ya shaƙe wani likita a masallaci, ya shaƙe likitan. Saboda likitan ya duba matar tashi, bayan ya duba ta daga baya sai ya nemi lambarta. Ya aka ya samu lambarta Allahu a'lam, ko a jikin katin asibiti ne ko ina ne, Allahu a'lam. Domin wasu na wani irin rashin lissafi, ka buɗe wa matarka kati kuma sai ka sa lambar wayarta, kai kuma wani iri ne? In ka buɗe mata kati ka sa lambar ka mana. Idan asibitin suna so su ji yaya bata zo follow up ba, su kira ka, ka kawo ta follow up din, kai ma ai follow up da kai. Ba ka zo follow come ba? Ko bai ba? A ta yin follow up, sai ai follow come. Wannan shine, ba zai yiwu ka je likita kuma sai ka sanya lambar matarka. A ka sa lambar ka malam. Ana neman ta asibiti, abin da ya faru kenan, la'alla likitan lambar matan ne aka sa jikin kati ya samu. Kawai dai shi dai mijin garin yaya kawai sai ya tsinci sun shiga wani labari can da matar shi, ya ɗauki wayanta ya ga abubuwan da ba su dace ba. Kawai shi kenan, tun da ya san asibitin shi yake kaita, kawai suka gamu da likitan a asibiti, ya shaƙe likitan a abin nan, a masallaci, a masallaci, masallacin juma'a ne ma, amma la'alla ba sallan juma'a ba ne, amma babban masallaci ne, ba dai Sultan Bello ba ne. Mutanen Sultan Bello suna da kiyayewa. To da haka malam ya shaƙe shi, sai da aka raba su a masallacin nan, aka raba su da kyar a masallaci. Ya ce ya gashi shi ne yawa matar shi aiki, gashi kuma yana binta da magana. To duka irin waɗannan abubuwa, kaga kalwa ɗin ma kar a keɓe, hatta wurin ganin likita, in matarka za ta ga likita, a shiga da kai ɗakin ganin likitan. Eh, me za ta faɗa wa likitan ta faɗa, kai ma kana ji. Eh, kana ji. Duk bayanin da za a yi, ai za a je ɗiban jini, a je da kai. In an je ɗiban jinin, kaga wanda zai ɗiba namiji ne, ka ce ba macen da ke ɗiban jini cikin nurses ɗinku ne? A yi tsaki a ce ku tafi, ka ce ka dai ji, ku zama tsaka. Ka ɗauke ta ku je, macen ta ja. Duk abin da za a yi a dinga kiyayewa, lalle dole mu dawo da irin tarbiyyar da muka sani, wanda ainihin addini ya karantar da mu. Na'am. Na'am.
Ya kamata irin wannan wuri in akwai likita wanda yake ya ƙware, ya san dokokinsu, wani lokaci ya zo ya wayarwa da mutane kai.
Na'am. Na'am.
Domin wannan abin da kake faɗa, akwai wani mobile police da matar shi ta je wannan awo din.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bayan an gama awo da sauransu, ya ce da yamma ta dawo.
Na'am.
Ta gaya mata ce yamma.
Na'am.
Saboda haka da ta tashi tafiya sai suka tafi da mijin.
Na'am.
To sun je da mijin, shi bai san, shi ya shiga fararen kaya ya tafi. Bayan an je aka zauna aka ɗan yi hira da sauransu, sai ya ce to shi mijin wai ya ba su wuri zai duba ta.
Ya ba su wuri.
Eh, sai ya ce, Ya ce ya zan baka wuri?
Matar shi a ba su wuri.
Ya ce ba matata bace ka duba ta. To ita matron ɗin wurin, shugaban da take abin nan, ita kuma musulma ce. Ita zo ta fara zagin wani, wai dokansu ne, doka ne, ba dama wani ya tsaya likita yana kallon wani. To kaga kamar irin wannan muna da ƙarancin ilimin shi.
Gaskiya.
Ya kamata likita, sai mu gayyato likita Sai zo ya gaya mana in irin waɗannan sun faru, menene dokokinsu. In a dokokin nasu haka ne, to ai dokokin mutane ne suka yi. To kaga sai mu fara bada mu gaya wa 'yan majalisunmu dole a canja wannan dokoki, saboda ya saba dokokin Allah, ya saba kuma al'adar mu. To wannan shine ƙarin bayani. To ƙarshe ne da suka ga da yayi wannan abu, shi da ke mobile police ne kuma shine shugaban su, sai waya kawai aka zo da unit guda na mobile, suka dinga tafkan duk likitocin da suka wurin, suka dinga tafkan su. Saboda haka yana da kyau gaskiya, kuma ba wannan kawai ba, duk wani abu wanda yake yana da rikitarwa kuma ana samun cutarwa ga ɓangaren mu, to sai mu samo mai wannan ilimin, sai ya zo irin wannan karatu haka, sai a bashi minti 10 zuwa 20, sai kenan sai ya zo ya mana bayani, musamman a nassin wurin da aka yi karatu din, ya zama cewa ga topic din da aka yi magana kai, to kuma shi kuma sai ya zo ya mana ƙarin bayani, ya ce to kaza da kaza da kaza shine wannan. Wannan shine ƙarin bayanin insha Allah.
Gaskiya muna son ƙarin bayani akan a game da mata aure to bi kuma yarinya ce wacce take she's an adult, babba ce, ta yiwu yakka ce, ba ta riga ta yi aure ba amma babba ce. Wane hurumi kake da shi a asibiti na idan za a duba ta, kana da daman kana nan, ko in za a yi mata wani operation? Da akwai asibitocin da suna bari, da akwai kuma asibitocin da an samu ci gaban da ana yin glass, babban gilashi wanda ba za a iya fasawa ba. Ana yin gilashi wanda miji zai iya tsayawa daga waje yana gani ana yi wa matar shi aiki. Duk da akwai irin waɗannan, ana iya samun wannan ci gaba ɗin. To lalle kam yadda Imam ya faɗa ne, za mu samu kan gaba insha Allah da za mu samu likitoci wanda sun san ethics, domin ethics ne na aiki, da akwai adab na dubba na aiki da ƙa'idoji na aiki. Shin da akwai ƙa'idojin da suka hana ko kuma suka ce ne idan likita zai duba matarka ba za ka zauna ba? To kaga duka ya kamata a wayar da hankalin mutane, domin wasu suna tsammanin haka ne, alhali kuma ba a hanan ba. Wani sai ya tsammanin kawai ai haƙƙin likita ne, abin ya zama ma haƙƙi, wai haƙƙin shi ne idan zai ga matarka ka fita, ya ma zama haƙƙi, ya zama right kenan. To kaga irin waɗannan abubuwa ne lalle ya kamata a wayar da kan mutane domin su gane, domin duk abin da muke yi dai a duniyan nan muna yi ne fa domin mu tafi lahira. To kar ya zama na garin yin abin duniyan kuma ka je ka ɓata inda za ka, an yi ba a yi ba kenan. To alhamdulillah, ban sani ba, wannan babin bai da yawa, bari mu karanta shi, hadisai uku ne a ciki, za mu iya biyawa insha Allah. At-tarhib min ta'khir ghusl li ghairi udhr. Wannan babi zai gargaɗi game da jinkirta wankan janaba babu uzuri. Mutum yayi janaba ya ta yawo a gari da janaba a jikin shi. An Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce salasatu la taqrabuhumul mala'ika. Akwai mutane ukun da mala'iku ba sa kusantan su. Jifatul kafir, gun a gawan kafiri, wal mutadammihu bil khaluqi, da mutumin da yake sanya humra, turaren mata ya shafa, irin wanda daga kaji ka san mace ne, wannan mummunan ɗabi'a ce. Wal junubu illa an yatawadda, da bai janaba sai yayi alwala, aƙalla yayi alwala ko bai yi wanka ba. Hadisi ne hasan. رواه أبو داود عن الحسن بن أبي الحسن عن عمار ولم يسمع منه، ورواه هو وغيره عن عطاء الخراساني عن يحيى بن يعمر عن عمار قال: قدمت على أهلي ليلا. Yace akwai wata ranar daddare na dawo wurin iyalaina daga tafiya, wa qad takashshafat wa qad tashaqqaqat yadaya, hannayena saboda yanayin tafiya da sahara hannayena sun tsatsage. Fa khallaquni bi za'afaran, sai suka shafa min turaren za'afaran, wanda turare na mata, maza ba sa sa irin wannan. Fagadautu ala rasulillah, na wayi gari wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sallamtu alaihi, ne mai sallama, falam yarudda alayya salam, bai amsa ba, walam yurahib, bai ce min sannu da zuwa ba. Wa qala, ya ce: idhhab faghsil anka hadha, tafi ka je ka wanke wannan abin na mata da kasa.
Fa ghasaltuhu, na wanke, thumma ji'tu, na zo, fa sallamtu alaihi, ne sallama, faradda alayya, ya maida min da sallama, wa rahaba bi, ya ce min marhaban marhaban, wa qala, ya ce innal mala'ika, lalle mala'iku, la tahduru janazatal kafiri bi khairin, ba ta halartan jana'izan kafiri halarta na alkhairi, sai dai halarta na azaba. Walal mutadammiku bi za'faran, ko kuma wanda ya sa turaren mata, irin humran nan na mata, kai namiji ne kai ka shafa. Wal junub, ko kuma mai janaba. Kala, ya ce wa rukhisa al junub idza nama aw akala aw shariba an yatawadda, amma an yi rangwame ga wanda yake da janaba, idan zai yi bacci ko zai ci abinci ko zai sha abin sha, zai iya yin alwala. Idan yi alwala, in ya tashi yayi wankan. قال الحافظ رحمه الله: المراد بالملائكة هنا هم الذين ينزلون بالرحمة. Mala'ikun da ba sa halartan gawan kafiri su ne mala'ikun rahama, wal baraka, mala'ikun albarka, dunal hafaza, banda raqibun atid. Fa innahum la yufarriqunahu, su wayannan kullu suna tare da mutum ne ala halin min al ahwal. Thumma qila hadha fi haqqi kulli man akhara al ghusl li ghairi uzrin. Aka ce shi wannan magana na jinkirta wanka wanda bai da uzuri ne, wali uzrin, ko kuma yana da uzuri, idza amkana wudu falam yatawadda, zai iya alwala yaki. Wa qila huwa alladhi yu'akhiruhu tahawunan wa kasalan. Aka ce wanda yake jinkirta wankan saboda bai ɗauki janaba a matsayin wani matsala ba, wa kasalan, kuma saboda kasala, wa yattakhidhu dhalika adatan, hakan ta zamo al'adan shi. Wannan fassarar na ƙarshe shine yafi zama daidai, dan hadisi ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bacci da janaba kuma bai taɓa ruwa ba, bai taɓa ruwa ba. To wannan, amma in ya kasance al'adan mutum ne, wannan shine aka hana, amma wani lokaci hakan zai iya kasancewa. Wallahu a'lam. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تدخل الملائكة بيتا فيه صورة. Mala'iku ba sa shiga ɗakin da yake da akwai hoto a ciki, wala kalbin, ko kare, wala junubin, ko kuma mai janaba. Dan haka duk sai a kiyaye waɗannan. Kar ka aje ɗan kwikwiyo a cikin ɗakinka. In kana da kare da yake maka gadi, ka yi mai ɗaki a farfajiyan gidan. In dare yayi, a sake shi ya ta yawo a tsakar gida, ya ta bi ta bayan ɗakuna yana kewayawa, amma kar a ga kare ya shigo maka falo ko ya shigo maka ɗaki. In kana da kare, ka bar shi a tsakar gida ya ta yawon shi. In ya gama, a kulle shi, a yi mai ɗaki daga farfajiyan gidan, amma kar ya shigo falo, kar ya shigo uwar ɗaka. رواه أبو داود والنسائي وابن حبان في صحيحه. Hadisin ƙarshe, وعن البزار بإسناد صحيح. Ya kamata ya zama wa inda al-Bazzar, sai ya sa wa an al-Bazzar. Wa inda al-Bazzar bi isnadin sahih, Musnad na al-Bazzar kenan. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا تقربهم الملائكة. Mutane uku mala'iku ba su kusantar su. Aljunub, shine wanda ya janaba, kuma wanda ya, kamar yadda muka yi magana a baya, wanda yake wasa da wanka, wanda yake wasa da wanka. Ina ta maimaita wannan ne saboda da akwai hadisin da Muslim ya ruwaita, yana cikin Kitabut Tayammum a cikin Sahihi Muslim. Wata rana Abu Huraira yana tafe cikin Madina, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai maza ya gudu ya ɓoye. Daga baya sai suka gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai: "Ya Aba Huraira, yaya aka yi na ganka ɗazu kuma na neme ka na rasa?" Ya ce: "Ya Rasulullah, ina da janaba ne, shine sai na kyamaci cewa na zauna da kai ina da janaba." Shine annabi ya ce mai: "Ai musulmi baya janaba, musulmi baya zama janaba. Shi akan kanshi yayi janaba amma bai zama janaba ba." Don haka da akwai hadisai da suka nuna din cewa mutum wani uzuri yakan sa ya jinkirta wankan, amma kar ya zamo al'adar shi, kar ya zamo cewa shi in ya kusanci iyalin shi to shi fa baya wanka, ko farkon dare ne shi baya wanka, kuma sai gobe ko kuma sai da asuba. A'a, ya saba, wani lokaci ya daure din yayi, wani lokaci kuma in ya ga ba zai iya ba yayi tsarki, yayi alwala, ya saba da kar ya zamo shi ɗabi'ar shi kenan, in dai janaba to sai yayi bacci. To yana dab da ya samu matsala, saboda lokacin da kake da janaba, wato kana da wani rauni, you are weak.
Kariyan da kake samu na mala'iku, kana da rauni a wannan ɓangaren. Don da haka za ka iya zama vulnerable ga shaiɗanu. Za ka iya zama shaiɗanu za su iya kutsa ka a sanda kake zama babu da janaba. In dai ɗabi'ar ka zama da janaba, to shaiɗanu ko za ko su kutsa ka. Amma ya kasance ko da wani lokaci ɗin saboda yanayin gajiya ka yi bacci ɗin da janaba, to amma dai ka saba kana yin wanka kafin ka yi bacci. Ka saba ko da ba za ka iya wanka ba, idan ka yi janaban sai ka je ka yi tsarki, sai ka yi alola, sannan ka kwanta bacci. Amma in ya zama ɗabi'arka haka, to ka kiyaye waswasi, za a ga da wuya waswasi ya rabu da kai, kuma kana da matsala. Idan shaiɗanu suka so kutsa ka, ka riga ka buɗe musu ƙofa, shigowa kawai za su yi. Shi yasa mai Nuniyatul Qahtani yake cewa menene, yana cewa fa idabtulita fa badiran bi ghasliha la khaira fi mutaakhirin kaslani au kama qala, cikin nuniya ta al-Imam al-Qahtani yayi nuni ga wannan cewa lalle a dinga gaggauta yin wankan janaba, kada a dinga jinkirtawa, dan shedanu suna iya kutsa mutum a lokacin da yake cikin janaba. Allah ya tsare. Insha Allah za mu tsaya a nan wurin. A darasinmu na gaba za mu tashi a targhibu fil wudu'i wa isbaghihi. Za mu yi da akwai tambaya da muka saba yi, yau gashi ba mu yi tambaya ba, kuma lokaci ya kubce mana. Ko tambaya rubutacciya, kawo to a karanta, sai mu haƙura da wacce tambayan sai sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta farko, mutum ne yake ɗauke da mutum ne ya ɗauke ka aikin wata-wata, ka yi shekara 3 kana aiki, amma albashin wata 5 kawai aka baka akan albashin 150,000. Shekara 3 yana aiki, amma albashin wata 5 kaɗai aka bashi. Kuma yau rabon shi da aikin da su ya kai shekara 35, ma'ana ya biyo bashin shekara 2 har da wata 7 kenan. Yanzu idan za a biya ni bashin da nake bi, da asalin kuɗin da aka yarjejeniya za a biya ni, ko kuma darajar kuɗin za a biya? To wannan matsala ce babba fa, wallahi wannan matsala ce babba, matsala ce babba. Yana aiki da wani shekara 35 da ya bar aikin. To shekara 35, 19 nawa kenan? 1990, 1990 ko 1990 ya bar aikin, shine shekara 35 zuwa yau. To kuma yana bin mutumin bashin albashi na shekara 2 har da wata 7. Idan an tashi biya, za a biya shi ne da ƙima ko da adadi? To abin da zan faɗa muku cikin sauƙi shine a samu maslaha. Shikenan, a samu maslaha, kar a ja magana. Yawwa, shikenan, Malam Abdullahi ya ce case close, a samu maslaha. To yaya za a yiwu 1990, 1990 wa ma ya damu da shinkafa 'yar gwamnati? To a lokacin dai 1990 shinkafa 'yar gwamnati ba za ta wuce naira 400, naira 300 ba. Ba za ta wuce ba a 1990, ba za ta wuce 300, 400 ba. Ko za ta wuce? Shekara 35 baya ba za ta wuce ba, ba za ta wuce ba. Don ban manta ba, ina tuna ina siyo shinkafa 'yar gwamnati, ina siyo shinkafa 'yar gwamnati a shagon babanmu marigayi Alhaji Hashimu mai atamfa, wanda yake Sultan Bello ya san shi. To ina siyo shinkafa 'yar gwamnati a wuraren 1998 haka, 99, ina siya a shagon shi a naira 1,000 ko da wani abu ko ba wani abu. A lokacin 1998-99 shinkafar 'yar gwamnati buhu ɗaya bata wuce 1,000 ba. Gaba 25 kg, 50 kg, kuma 50 kg ɗin na da ba na yanzu ba wanda ake zaizayewa, na sosai 50 kg ɗin sai na je da baro nake ɗaukowa. Shekara 25 kenan bata wuce 1,000 ba. To kuma ka san karayar da dala ta yi daga lokacin Wancan lokacin, ba na son faɗi sunan shugaban ƙasa, zuwa wannan lokacin shi ma ba zan faɗa ba. Ka san karye wanda dala ta yi a wannan lokaci. Ya za a ce malam sai dai ku zauna ku yafe wa juna, a ɗan faranta maka rai kai ma duk dai a sasanta shi kenan. Wata rana a cikin shekarar nan ne ma waɗansu bayan Allah suka zo, family biyu ne suka zo suka same ni. Family biyu suka same ni. Suka same ni a ofis. Dukkansu mata ne, mata huɗu da mata uku da namiji. Wayannan biyu ɗin 'yan nan family ɗin, wannan 'yan nan family. Suka zo suka same ni suka ce wato iyayensu aminan juna ne. Amma ita wannan matan matar aminin babansu ne, shi aminin baban nasu ya riga ya rasu, matan ma ta manyanta. Shi ne suka zo min da matsalan a lokacin da aka yi Udoji. 75 ne ko 70 nawa ne lokacin Yakubu Gowon? Udoji, akramakallah. Udoji lokacin Yakubu Gowon 75 ne ko 70 nawa ne? Bai dai wuce nan ba dai, wuraren 75 ko wani abu. 86, lafiyan kalau? 86 ɗin lafiya? Yau, sai dai 76. Yau, 75 kenan. 75 da aka yi Udoji, ta ce lokacin suna Legas, mijinta ya samu kuɗaɗe. Don haka kuɗaɗen nan da ya samu, ya aiko wa uban wa'annan yaran, aminin shi, ya aiko mai da kuɗi, kuɗin nan sun kai, tsaban kuɗi sun kai naira 800. Ka san ba ƙaramin kuɗi ba ne, 800 naira mana. To shi ne ya aiko mai da wa'annan kuɗi, ya ce ya aje mai, idan ya zo arewa zai sai gida, zai sai gidan 800. Ya aje mai, idan ya zo zai sai gida. To wane tudu wane gangare, shiriri ta hakan nan ba a zo an siya gidan ba, maganan te tafiya, tafiya, te tafiya, shine sai yanzu aka zo wurina. Mutum ma ya ma mutu, yanzu wai ya za a yi a biya wannan naira 800 ɗin take? Na ce to ku taku mai sauƙi ne, don taku ba bashi ba ne, ajiya ne. Shi ajiya, canja kuɗi baya ɓata ajiya. Idan naira, na ce 800 ɗin nan shi ne za a mayar muku ko kuma ku yafe, don ajiya ne ba bashi ba. In ka bani ajiya ka zo ka karɓi kayanka, amma in ka bani bashi, ai na yi investment ne. Kar ka ce ai ba investment ne ba, na ci abinci ne, cin abinci ma investment ne, kai investment a cikin cikinka. Shi bashi akwai matsala a bashi, amma ajiya ba matsala. In ajiya aka baka, yadda aka baka zaka mayar. Na ce to gaskiya ko wannan matsalan ku mai sauƙi ne, ajiya ne ko bashi? Suka ce ajiya. Ajiya suka, duk kun tabbatar ajiya ne? Na ce to gaskiya babu wani abu, sai dai a yi haƙuri, ku kuma wannan tsohuwa ku dinga kyautata mata saboda matar aminin babanku ne, ku ci gaba da mata ihsani, a rabu lafiya. Shikenan. To wannan dai matsalan abin da nake ba da shawara shine a je a samu a fahimci juna, ya ɗan su kyautata maka, kai ma ka kau da kai. Tambaya ta ƙarshe, a shekara 36 da suka wuce ya anshi bashin kuɗi na naira 15,000. Menene, ta wace siga zan biya in an amshi kuɗin shi bashi 15,000? To shi kuma ta ya? Duk dai maganan dai ɗaya ne, maganan fatawar guda ɗaya ce. A yi ƙoƙari a yi sulhu, irin wannan a dinga sulhu, kada mutum ya maƙale ya ce shi sai ya bi diddigi keke da keke. To irin wannan ana samun damuwa ne, kuma sai ya ga an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Don haka a dinga yin haƙuri da juna, a samu a yarda juna, kai ɗin ka kyautata musu, su ma su kyautata, a fahimci juna, a tare a yafe wa juna. Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.